نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, muna yi Allah godiya subhanahu wata'ala da ya sake haɗa mu a wannan darasi namu na mu koyi ibadar mu, wanda muna cikin bayani game da sallar matafiyi. Yau insha Allah abin da za mu yi magana shine wato jam'in sallar matafiyi. Matafiyi Allah ya ƙara bashi wata dama bayan rage masa adadin raka'o'i da aka yi, sallah mai raka'a huɗu ta koma raka'a biyu, kuma Allah ba shi daman haɗe salloli guda biyu. Matafiyi yana da daman ya haɗa sallan azahar da la'asar a lokacin azahar, ana ce musu jam'u taqdimin. Haka kuma yana da dama ya haɗa sallan azahar da la'asar a lokacin la'asar, ana ce masa jam'u ta'khirin. Wato da gwargwadon shi yanda yake tafiyar za ta masa daidai, shi zai zaɓa ko ya sallah da wuri ko ya jinkirta sallah. Wannan shari'a ta ba shi wannan dama, wanda ya kamata matafiyi wa Allah godiya akan wannan. Haka matafiyi yana da dama ya haɗa sallar magariba da sallar isha'i a lokacin magariba, ko kuma ya jinkirta ya haɗa su a lokacin sallar isha'i. Wannan matafiyi yana da wannan dama ya yi haka. Amma abin da shari'a ba ta yadda ba shine wato ya haɗa sallar la'asar da sallar magariba. Ba a haɗa sallar la'asar da sallar magariba. Haka kuma ba a haɗa sallar isha'i da sallar asubahi. Wannan su ne ba a haɗawa. Ba a haɗa sallar magariba, sallar la'asar da magariba, sallar rana kenan, a haɗa ta da sallar dare ba a yi. Haka kuma sallar dare, sallar isha'i a haɗa ta da sallar rana, sallar asubahi ba a yi. Idan matafi ya samu kanshi a cikin tafiya, yana cikin wata mota, wato wadda suna tafiya bayan la'asar, motar ba za ta tsaya ba har sai la'asar, sai magariba ta shiga, ko jirgi, to wajibi ne ya sallah a cikin jirgin ko a cikin motar. Nan ne matafiyi ke da daman ya yi sallah a kan abin hawa a duk yadda ya samu, saboda ba a ɗauke lokacin sallah daga lokacinta. Saboda haka matafiya su kiyaye wannan. Ba a haɗa la'asar da magariba. Idan ka samu kanka cikin tafiya, motar ba ta tsaya ba a bisa yanayin tafiya, kaga cewa kafin ta tsaya magariba za ta shiga, to kai sallar ka a cikin mota akan kujera, Allah zai karɓa. Ya fi ka ce za ka sauka tukunna sannan ka yi. Haka sallar isha'i da asubahi, in ka shiga cikin mota, motar ba ta tsaya ba sai bayan alfijir ya keto, to kai sallar ka a cikin mota ko cikin jirgi. Wannan shine ya dace da shari'a. Yan uwa masu girma, abu na biyu shine sallar matafi tare da 'yan gari. Idan mutum matafiyi ne yana tare da mutanen gari masu cika sallah, za su yi sallah tare, to wajibi ne shi ma ya cika kamar yadda mutanen gari suke cikawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa an sanya liman domin ku yi koyi da shi, saboda haka abin da ya yi shi ma shi zai yi. Idan kuma matafiyi yana tare da 'yan gari, aka ce shi matafiyin ya gabatar da sallah, to a nan zai sallah shi ta raka'a biyu misali, shi su kuma su cika sallah. Ko shi kaɗai ne matafiyin, ko matafiyan ma suna da yawa, amma an shugabantar da shi ya ba da sallah, to shi ma Zai yi sallah ne da irin sallarsa ta matafiyi, su ko mutanen gari sai su tashi su cika raka'o'insu, kamar da Abdullahi bin Umar wato ya aikata a wani lokaci wata tafiya da suka yi, kamar da Imamu na Malik ya ruwaito, kuma Ibn Qudama al-Maqdisi ya rubuta a cikin littafin Al-Mughni. Wannan shine tsarin abin da ya dace da matafiyi wato ya yayi idan yana tare da jama'a. Idan yana tare da su za su yi sallah, to wajibinsa ne bi su ya raka'a huɗu, ba daman ya raka'a biyu ya ce ya yi iya nasa. Sannan idan matafiyi ya samu kansa shi kaɗai, to sallar matafiya zai yi, saboda haka ƙasarunsa zai yi. Wannan tsari guda uku su ne abin da malamai suka tabbatar da su. Matafiyi in yana tare da mutanen gari za su yi sallah, ya yi sallah irin tasu ya cika sallah. Na biyu, idan sun shugabantar da shi ya ba da sallah a matsayinsa na matafiyi, ya yi sallarsa ta matafiya raka'a biyu, su kuma 'yan gari sai su cika. Idan kuma shi kaɗai yake ba tare da jama'a ba, daman sallar matafiya zai yi. Akwai fatawa ta huɗu wanda malamai ba su amince da ita ba, shine cewa matafi ya samu mutanen gari suna sallah, in ya raka'a biyu ya samu sallah shi kenan. Misalin a ce zai samu mutane suna sallah, sai ya same su a raka'a ta huɗu, ta uku da ta huɗu, to idan an yi sallama shi ba da manya sallama, kar ya ci ya samu raka'a biyu shi sallama zai yi. Tun da ya kuskura ya bi mazaunin gida, to dole sai ya tashi ya kawo raka'a biyu kamar mazaunin gida. Haka kuma matafiyi ba za a fara sallah da shi a yi raka'a biyu sanda su mutu suka tashi raka'a ta uku an yi zaman tahiya na farko, shi kuma ya sallama ya tashi ya tafiya ba. Wannan bai inganta ba. Akwai malaman da suke ba da fatawa irin wannan, to amma jamhurin malamai ba su amince da wannan fatawa guda biyu ba. Ya samu raka'a biyu ta ƙarshe ya yi sallama, ko ya samu raka'a ta biyu ta farko ya yi sallama. Dole in ya bi su irin sallar su zai yi ta mazauna gida. Dole idan sun shugabantar da shi, shi a nan ne zai raka'a biyunsa, shi ne zai sallama ya bar su su karasa. Wannan fatan wannan bayani insha Allahu zai taimaka ma matafiyi akan yadda zai gane irin sallar da zai yi idan zai yi ta a cikin jam'i, jam'in da zai haɗa sallah biyu wanda shari'a ta ba shi dama, da kuma jam'i idan ya haɗu da jama'a za a yi sallar jam'i. To muna fata Allah ƙara mana basira da fahimta, Allah Maɗaukaki ya taimaka mana.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Allah ga wata mala, a bayyane zai yi karatun ko a sirrance?
A bayyane zai yi.
Na'am.
A bayyane zai yi, duk da cewa bayyana karatu ba lallai ne sai an ɗaga murya ba.
Na'am. To ta da rana ko har ta dare duka?
Ta ai kowace sallah zai yi ta na irin yadda ake yin ta ai.
To zai yi ne da fatiha ko zai yi ne fatiha da sura? A sakamakon
Ai ba rage masa tsarin karatu ba.
Na'am.
Yanda ake karatun fatiha da sura a kowace raka'a haka shi ma zai yi.
Allahu akbar.
Misalin yanzu zai yi ne tun da raka'a huɗu ce aka rage masa biyu, to tsarin biyun farko zai ɗauka, ba tsarin biyun ƙarshe ba.
Na'am. Allah. Na'am.
Ma'anan fatiha da sura inda ake bayyanawa shi ma zai bayyana.
Na'am. Allahu akbar.
Kaga wajen can wajen ɓoyewan su aka yanke masa, ba zai raka'a biyu na fatiha kawai babu sura ba wanda ake ɓoye karatu.
Na'am. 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 Na'am.
Zai zama kenan shi sallarsa a bayyane zai yi.
Allahu.
Idan misalin isha'i ce, ya mai raka huɗu an rage masa raka'a biyu.
Na'am. Na'am.
Idan azhar da la'asar ne kuma kaga dukkan su a ɓoye ne, sai dai a ce a karanta fatiha da sura.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Allah ya saka alkhairi. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.